To fa, da alamu dai watan tona asirin ƙarairayin da Ɗan Bello ya ɗauki tsawon lokaci yana yi ma al'ummar Najeriya ne ya kama, kama daga kan malaman addini, 'yan siyasa har ma da 'yan kasuwa a wannan ƙasa. Baya ga ƙoƙarin tozarta babban malami kuma shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Sheikh Abdullahi Bala Lau da Ɗan Bello ya yi, ashe ma dai ya taɓa yi ma hukumar 'yan sanda ta ƙasa ƙarya, haka zalika shugaban hukumar kwastam. Biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin waɗannan ƙarairayi na Ɗan Bello.
Nan kafin ya yi bidiyon da ya zargi Sheikh Bala Lau da abubuwa da yawa, bidiyon da ya saka kafin shi yana zargin hukumar 'yan sanda da fifita wasu jami'anta saboda suna da alaka da 'yan siyasa wajen yi musu promotion. Ya fitar da bayanai na cewa an yi wa wani dogarin wani ɗan siyasa promotion ba bisa ƙa'ida ba, abin da ya kamata a yi a shekara 15 ko kuma 11 ko 7, amma shi an masa a shekaru 2. Special promotion yake magana a kai.
Wannan hoton Barau ne ke bayyana ƙarin matsayi da aka baiwa ɗan sandan da ke take masa baya daga mukamin DSP zuwa SP shekara ɗaya cif da ya wuce. Wannan kuma hoton Barau ne yake bayyana ƙarin matsayin da aka yi wa wannan dai ɗan sandan da ke take masa baya daga mukamin SP zuwa CSP. Tsakanin CSP da ACP wajen shekaru 8 zuwa 9, wasu ma suna kai shekaru 10 zuwa 11. Amma wannan mutumin shugaba ya samu ACP din a cikin ɗan ƙaramin lokaci, sannan kuma ya zo zama DC. To tsakanin ACP zuwa DCP magana fa ake ta shekaru wajen 15. Jira, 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 jira. Ko kun gane tazara da haukar ƙarin matsayin na rashin adalci da ƙa'ida kuwa? A cikin ɗan ƙaramin lokaci fa ana wannan mutumin ƙarin da ake yi na shekaru 25, wato ɗan sanda sai ya share shekaru 25 tukunna kafin ya samu wannan ƙarin matsayin.
Ba ina so na magana akan zargin da ya yi ba, ina so na fito da kurakuran da suke cikin zargin, amma ba wanda ya damu ya kula da shi. Saboda me? Hukumar 'yan sanda ce ta gwamnatin Najeriya. Dama ɗan sanda al'asulu kowa ga irin ganin da yake masa. Ku yi haƙuri officers, ku yi haƙuri, karatun ne ya zo a haka. Kowa ma ya yadda an yi wannan abu, kuma iya abin da ya faɗa haka ne. Amma shi kansa special promotion ɗin da ya yi zargin cewa an sauka a ka'ida, akwai shi a cikin dokar da ta tsara yadda za a yi wa 'yan sanda ƙarin girma da kuma yadda za a ladabtar da su. Dokar regulations ko guidelines na appointment, promotion and discipline na police, Nigerian Police Force ta 2018, section 2 ɗinta, subsection 5, paragraph 5 and 6 sun yi bayanin wannan zargin da ya yi. Shi wannan promotion din yana cikin section 2 sub 9, wannan kuma sub 5 sub 5, paragraph 5 and 6 sun yi bayani dalla-dalla. Shekara 3 ake buƙata na promotion ma'aikacin ɗan sanda ya yi minimum na shekara 3 daga matakin deputy superintendent ɗin 'yan sanda, DSP, zuwa a bashi CSP, chief superintendent, abin superintendent of police. Shekara 3 kada yake buƙata. Amma Ɗan Bello a cikin bidiyon, ku koma ku kalla, cewa yayi shekara 7 zuwa shekara 9. Daga kuma SP ɗin, superintendent of police, zuwa CSP, chief superintendent of police, abinda wannan subsection 3 subsection 5 paragraph 6 abinda ya ce shekara 3 ne shi ma. Amma Ɗan Bello ya ce shekara 11 zuwa shekara 13. Amma babu wanda zai tsaya ya duba. Saboda me? Saboda ai gwamnatin Najeriya ce kuma hukumar 'yan sanda ce, za ta iya aikatawa, halinta ne. Na biyu, ya yi wa hukumar custom haka. Dokar da ta kafa tsarin custom, wacce ta maye dokar asali, akwai abin nan SEMA, Custom and Excise Management Act 1958. Baya bayan nan 2023 an yi sabuwar doka, Nigerian Custom Service Act, section 10 subsection 1C ya ba wa board ɗin custom damar su yi wa 'yan ma'aikatan custom promotion. Wannan ita ce, su ne body responsible na su gudanar da wannan promotion din, amma management za su gudanar da jarrabawa da makamantansu. Suka gudanar da jarrabawa ga matasa, ga ma'aikatansu, sai aka samu matsala a Kaduna. Da aka samu wannan matsalar, sai suka ci gano cewa an yi satar amsa. Wasu suka ce to ai cancelling din iya Kaduna. Management din suka ce to ayan aka yi iya Kaduna, watakila wani ya tura saƙon karta kwana zuwa ga wata center, don haka kawai a rusa wannan Wannan kadan na superintendent gaba ɗaya a rusa ta. Sai aka rusa wannan jarabawar da aka yi gaba ɗaya, aka ce a sake sabuwa. Aka sake sabuwa, ana cewa waɗanda aka yi wasu suka ba suka ɗora shi a keken ɓera, suka ɗora ɗan Bello a keken ɓera. Sai ya tafi ya je bidiyo ya ce ai saboda shugaban custom ɗin, Controller General na custom, Bayarabe ne, yan Arewa sun yi jarabawa ya kayar da su, ya ce sai an sake kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ƙirƙiri labarai.
Bari mun fara bi ta kan shugaban hukumar kwastam, wato Controller General Bashir Adewale Adeniyi, wanda yanzu haka mun kai shi kotu. A watannin bayan an yi jarabawa ƙarin matsayi, kuma jama'an Arewa da yawa sun taka rawar gani, amma shugaban ya soke wannan jarabawa, ya fito yana cewa wai ai sata ansa suka yi. Shi yasa muka mika mishi takardar FOI domin ya fito ya bayyana hujjojin wannan kazafi da ya yi. A wannan takarda mun nemi ya bayyana bayanai cikakku da rahotannin cikin gida da binciken da suka yi da suka kai ga soke wannan jarabawa, da ma wasu bayanai za su fito da komai cikin haske. To dokar ƙasa ta saka ala dole in aka mika maka wannan takarda kana da kwanaki 7 ka amsa, amma Bashir Adeniyi ya kunna uwar shegu.
Kuma mutane suka yadda, banda mai magana da yawun hukumar kwastam da ya fito a Channels TV ya ce wannan abun ba haka bane, gashi gashi. Amma da aka ji za a yadda da ɗan Bello da PRO na kwastam, waye mai gaskiya a wajen mutane? Waye mai gaskiya? Ɗan Bello. Shikenan, aka ɗau magana ɗan Bello, an wuce wajen. While ƙararra ƙarya ce. Duk wanda yake da alaka ka koma ka bincika subsection 10 ɗin nan da na faɗa, a section 10 subsection 1 paragraph C, abin da ya ba wa damar kenan. Kuma ba iya 'yan Arewa bane fa a waɗannan kadan, duk wanda yake wannan superintendent cadre ɗin an rusa jarrabawarsa, sabuwa yayi, ko Bayarabe ne, ko Iyamuri ne, ko Bahaushe ne, ko Bafulatani ne, ko Waruwari ne, ko Orobo ne, ko Itsekiri ne, ko Ibo ne, ko ma wane ne. Amma haka ya fito ya wannan ƙarerai. Ire-iren yadda ɗan Bello yake abubuwansa kenan. Kai, akwai lokacin da ya kai wata 9 ina bibiyarsa, ya yi bidiyo ya ce zaɓen shugaban ƙasa sakamakonsa na 2027 already yana nan a rubuce a lokacin Tinubu, ya kulle ta da mukullaye guda huɗu. Ya ce a miƙo masa fayil ɗin Malta ɗin nan, sai mai miƙo ya miƙo masa wani, ce kai, subhanallah, ba wannan ba, wannan ainihin yadda za mu kassara Arewa ne. Ya ce to sai wanne? Sai je ya ɗauko wani, ya ce kai, subhanallah, wannan na sharuɗan abin nan Turawan Yamma ne. Sai je ya ɗauko wani ja, yana gani ce kai, ya ce ina ka ɗauko wannan? Ya ce a cikin wannan locker mai mukullai guda uku. Ya ce kai, wannan fa na zaɓen sakamakon zaɓen 2027 ne.
Da kuma files din Malta ɗin nan. A ba shi ba ne wannan, ai ajandan kashe Arewa ne. A ba shi ba ne wannan, sharuɗan Turawan Yammacin duniya ne da suka ba mu bi. Kai kai kai, a ina ka samu wannan?
Wata durowa mai mukulli uku na gani, shine na buɗe, na gan shi a can a ƙasa.
Wannan ai sakamakon zaɓe na ne na shekara na 2027. Yi maza maza ka mayar da shi.
Ku duba wannan magana, saboda tsabar Najeriya kawai za ka yi abin da ka ga dama. Wai za sakamakon zaɓen 2027 yana ajiye a lokacin Tinubu, ya kulle ta da mukulli uku, yana cikin wani jan fayil. Haka ɗan Bello ya faɗa, amma yana nan an yadda. Akwai wanda ya fito ya masa raddi? Zan ba ku misalai guda biyu na inda ya shiga hurumin malamai. Na farko, lokacin da aka ce za a yi End Bad Governance protest, wallahi farkon wanda ya assasa fitina ya tunzura matasan Arewa against malamai ɗan Bello ne. Haka kawai ya je wani bidiyo ya ce yawa, ku zo, ku zo, ku zo malamai, ya sa suka yi wani rawani na rashin mutunci da cin mutunci da malamai da wani gemu, ya ce yawa, to shikenan, yanzu ku je ku hau mumbari ku ce musu zanga-zanga ba kyau. To in sun ce ai ku ba ma muku wa'azi, to ku dan dinga taba mu kaɗan kaɗan. Shikenan, sai ya ce to shikenan, ku tafi.
Malamai, Kuna son kuɗi?
Ranka daɗe NSA. Ina so.
A wannan halin da ake ciki, waye baya buƙatar kuɗi?
Wallahi ina so.
To ga wani aiki ya samu.
Masha Allah.
Kada ku bari mutanen Arewa su yi zanga-zanga.
Wannan ai aikin hukuma ne.
Ai ba su kaɗai ba, har da ku muke haɗa baki ake cutar talakawa.
Ashe dai muna da power.
Eh mana, da ma su Rarara ɗin nan su ne mana katsalan.
Yanzu da NSA, ta ya za mu hana su?
A wajen huɗubar Juma'a, ku shirya wa jama'a zance akan dalilin ƙarin kuɗin mai da tsadar rayuwa da muka tsunduma su a ciki, kuma kar ku ambato irin kuɗaɗen da muke sata.
To motocin ɗaruruwan miliyoyin da kuke saya fa?
Su ma kar ku yi maganar su.
To gidajen da kuke saya a Dubai fa?
Su ma ban da su. Kai, kar ku tuna masu da komai na rashin gaskiya da muke yi.
Amma kuma za su ga kamar muna goyon bayan ku ne.
Eh, haka ne. To za ku ɗan iya ambato laifukan mu ɗan kaɗan Yadda za su yi tunanin cewa kuna tare da su, ba san yaudarar su kuke yi.
Daga wannan abun aka samu wani matashi, duk da ya tuba daga baya, mai dan san fitina, ya ce in malami ya hau mumbari ya ce kar ku yi zanga-zanga, ku fusgo shi, ba a yi ba ne? Wa ya tunzura shi? Daga nan ya zo ya yi bidiyo ya ce an ba wa malamai suna can suna meeting da Tinubu. Wallahi ranar jirgin mu ɗaya, na je wani meeting Abuja, jirgin mu ɗaya da da yawa daga cikin maluman da suka je wannan meeting din Abuja sun tafi nemar wa al'umma maslaha ne akan matsalar Samoa Agreement. Lokacin da suke meeting din, a su karan kansu malamai babu jami'in gwamnati ko ɗaya. Sai bayan sun yi digesting matsalar sannan za su gayyaci waɗanda za su gani a cikin jami'an gwamnati. Tun a lokacin ya fitar da tsohon hoto, kowa ya gani hoton da su Sheikh Bala Lau da sauran wakilai malama suka je suka sasanta, suka hana yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Ba haka aka yi ba? Amma ya cire wannan hoton ya ce ga malamai suna meeting dawa da Tinubu. Daga baya ma aka cire wani fake alert, aka ce an tura malamai miliyan 16 shida, kuma direct Tinubu ne ya tura. Kuma abin dariya, wai yara sun tsinci haƙori daga Ofe. Kai ka duba sakarci da rashin hankali. Kuna ganewa batun Quranic festival da aka yi, shi duk wannan hayaniyar da aka dinga yi, duk wanda ya ji maganan nan, 99.9% a bakin ɗan Bello ya ji. Ya tuhumi malamai da kuma sai daga baya maganar da Sheikh Bala Lau ya kawo a cikin wani jawabinsa yana yi wa 'yan agaji ta fita. Abin da yake faɗa daban, abin da ɗan Bello ya fafotin ya kawo na renin hankali daban. Ya ce 30,000, shi ya ce 60,000. Ya ce za a yi dan a haɗa kai, shi kuma ya ce ai za a yi ne saboda idan Tinubu ya yi magudin sakamakon zaɓe, wanda da ba kun ga ya faɗi cewa yana nan a turowarsa ko 2027, idan ya fitar da shi, in aka fitar, to in an ce ba a yadda ba, sai ya nuna ya ce ai ga alarammomi sun yadda.
Ga wata sabon makarkashiya nan da ke tafe. A halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tinubu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon baya a arewacin Najeriya.
Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival.
Me ake ƙoƙarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000, a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaɓen 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga Turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa. To
Duk tarukan da aka yi, duk tarukan da aka yi, ba za a ɗauki hotonsa a nuna ba. Akwai taron da last year aka yi, ya cika stadium ɗin Abuja na maulidin ko zikiri ne ko maulidi na 'yan Tijjaniya ne, sun cika Abuja dankam. Wannan kaɗai bai ishe sun shi suke so su yi amfani da shi ba? Kuma shugaban ƙasa ko mataimakinsa wani ya je wajen taron, wannan bai ishe su nuna ba? Wata hujja zahiba haka ɗan Bello ya kawo, yake ta ƙoƙari ya gurɓata tunanin mutane. Ina ya samu wannan kafar har yake karɓuwa hannun mutane? Saboda ba a yadda da gwamnatin Najeriya ba. Duk ƙaryar da ka kago ka jingina gare ta, za a yadda. To mu dawo na kwana-kwanan nan, zargin da ya fitar. Ba na tsaya na kare kowa ba ne ko na kare shugaba Bala Lau, a'a, su za su kare kansu a gabar da suka samu dama. Amma ka dubi abin a hankalce, waɗannan maganganun da ya faɗa gaba ɗaya shirme ne gaba ɗaya. Inda Allah ya jarrabe shi da ya dubi mutuncin malami zai ci, sai Allah ya jarrabe shi bai taɓa abin da na gani babu basis irin wannan ba wallahi. Sauran abubuwan da yake ko da ba ni da alaka da su, ina iya cire kurakurai ne. To amma wannan sai dai ka cire daidai din, gaba ɗaya shirme ne. Na farko ya ce wai Sheikh Abdullahi Bala Lau yana da account guda 36. Dan girman Allah, yin account a Najeriya laifi ne? Kuma account yanzu ni nan ɗan kankani da nake zaune a nan karkaranmu, account ina da personal da wanda yake na kamfanonin da nake mu'amala da su nake neman taro da kwabo, da wanda yake na hidimar al'umma, foundations, gidauniyoyi da waye, da na zauna na yi sam na lissafo 10, ba zan gaya muku ƙarshen ba, amma dai 10 ne. To kuma dan Sheikh Bala Lau ya yi guda 100 wani abu ne? Ai account zai zama laifi idan ka ce ga miliyan kaza ta shiga cikin account ɗin wacce take ta haramtacciyar hanya. Wannan shine inda kai magana. To amma kaga saboda kawai so yake wofantar da tunanin mutane, sai kaga account 36, to me yake yi da shi? Ba fa personal account ba ne fa, BVN ɗinka ne is link. Ga shugaban majalisar malamai, Allah ƙara wa malam Kamisu lafiya lafiya. Na tabbatar idan za a sa BVN ɗinsa sai kun samu 20 da wani abu, saboda Yana da kwamitin marayu can sun sa shi, ƙungiyar kaza sun sa shi, za a yi a buɗe account na taimakawa 'yan gudun hijira an sa shi. Saboda me? Mutane suna kyautata masa zato cewa zai yi adalci. Wannan dalilin yasa dole a yi ta linking ɗinsa daga account. Akwai lokacin da shi da kansa wani ɗan uwansa yana aiki a ma'aikatar kuɗi a Abuja ya ce masa, "Wannan account ɗin naka yayi yawa." Sannan ya fara ragewa. Kuma ba komai yake yi da su ba illa hidimar al'umma. Ka ɗauki na biyu, miliyan 136 don gina makarantu guda, block na makarantu a Kaduna, Central Izala Primary School Kaduna da Central Primary School Izala Jos da kuma jihar Borno. Haka ya faɗa da lafazinsa. To babu inda ɗan Bello ya zama gaba ɗaya ya ji burburce ya samu ɗamsul basirati wallahi irin wannan wajen. Kun san abin da ya faru? Wannan gabar ita kanta takardar da ya kawo, magana ake na constituency project ɗin 'yan majalisa daga National Assembly Commission. Kowanne ɗan majalisa ga ma'aikata ko MDA na gwamnati da aka kawo masa ko ya sa constituency project ɗin shi, ga kamfanin da aka bawa shine M&A wane ne wane ne Limited Services Limited, Integrated Services Limited. Ga kuɗin da aka bayar, miliyan 136. Me za a yi? Sai aka sa za a yi wannan project sun. Abin da aka rubuta shine akwai five classrooms, block of one block of five classrooms na Izala A Izala Kaduna, Izala Jos, Ɗariƙa 1, Ɗariƙa 2 in Kwaya Kusur Local Government, Borno State. Inda ɗan Bello ya samu ɗamsul basirati, da ya ga Izala Kaduna, ya ɗauka an gina makarantar a Kaduna ta Izala ce ƙarƙashin Balalau a Kaduna, da kuma makaranta ƙarƙashin Sheikh Balalau a Jos, da kuma makaranta ƙarƙashin Sheikh Balalau a ina? A Borno State. Wanda sanannen abu ne, mun yi magana da ɗan uwa a Malam Shehu Abdullahi Biyu, babban mai da'awa ne a Abuja, yana limami ne a Gwarinpa. Yace su wannan ai su shi da shi suka yi ta zuwa suna neman a yi musu wannan aikin. Ƙarshe ya ce a'a, shi yadda yake gudanar da tsarinsa, dan majalisa ne Muktar Betara, duk wanda suke yankin Northern Borno wallahi sun san shi, Southern Borno sun san shi. Kusan akwai wanda ya gaya mun, yace wallahi shi wannan mutumin ya fi dukkanin gwamnonin Borno da aka yi gaba ɗaya tun daga fara siyasa har yanzu, tun 99 har yanzu ba a ƙara, ba su taɓa canja shi ba, kuma ba sa tunanin za su canja. Irinsa ne suke cewa kai ta yi, in ka gama ka karya kujerar, ma ɗora ma ƙera sabuwa mu bashi ya tafi in ka tafi. Ba ina magana ba ce ta kamfen ko wani abu, saboda ku fahimci haƙiƙanin mutumin. To da ya zo, yadda yake gudanar da ayyukansa balancing yake yi. Da ya samo block na classroom guda huɗu, sai ya ce to yanzu abin da za a akwai ya kusur, akwai 'yan izalar Jos, akwai 'yan izalar Kaduna, akwai 'yan ɗariƙa ƙarƙashin Malam Hassan, akwai 'yan wasu ɓangaren wata ɗariƙa. To duka kowanne ku zo don yayi balancing, shi haka yake balancing yake yi. To ku zo kowa a gina muku block block. Da muka yi magana da shi, ga hotunan ya turo min na kowace makarantar, ba wacce ba a gina ba. Duk suna garin Kwaya Kusa ba, ba a wani waje suke ba ba. Irin waɗannan ina tabbatar maka watakila ma Sheikh Balalau bai san an yi ba, kai shugaban Izala na Borno ma ba lalle bane in ya san an yi. Mu a nan aka makalla ba a gina makarantar marayu ba daga UBEC? Kun yi reporting ma Sheikh Balalau cewa an samu UBEC ta gina makarantar marayu? Kun yi reporting? Ba buƙatar ku yi reporting, akwai autonomy. Kowanne branch suna da damar da za su yi mu'amala da mutanen da suke garinsu don bunƙasa al'amuran garinsu. Haka state suna iya yi, haka su ma a national za su yi. So me alakar wannan da Sheikh Balalau da gaba ɗaya za a tattara masa shi ya ci na izalar Kaduna, ya ci na izalar Jos? Dan Allah, ko na izalar Jos ya isa ya ci ya zauna lafiya? Tsakani da Allah, tsakani da Allah, ya isa ya ci na izalar Jos ya zauna lafiya? To zai ci na ɗariƙa ya zauna lafiya? Haka ɗariƙa tuɗin zai ci? Zai yiwu ba. To inda ɗan Bello ya samu ɗamsul basirati babu kamar nan. Haka nan ɗaya maganar project ne na wani sanata Aleru ya kawo, aka yi, ya gina a Jega, Izala JIBWIS College of Education ce, tana nan an fitar da hotunanta da yawa daga cikin kun gani. To haka kuma ya kawo wani batun wani Paldemno Company ko Shi ma aka ce kawai adireshinsa bakin kasuwa Lau. Kai in ka ji Lau sai ka ɗauka gaba ɗaya 'yan uwan Lau ne. Yanzu an ce bakin kasuwa Unguru, shikenan kawai ya zama na akarmakalla, a yi haƙuri, sai ya zama kamfanin Malam Sani na Unguru, akarmakalla. Saboda Allah, wannan hujja ce? To irin waɗannan abubuwan haka wannan yaron yake yi. So don haka ina ya samu gabar da har ake karɓa? Lalacewar shugabanci a Najeriya da shaharar shugabanni da rashin gaskiya, shi yasa duk wanda ya kwaso ƙarya kowace ce, in dai zai ja da gwamnati, to wallahi zai samu mabiya. A haka Boko Haram ta samu mabiya kafin ta, a haka Mai Tatsine ta samu mabiya, da Brothers ta zo a haka ta samu mabiya. In dai zaka taɓa gwamnati koyan waye, ka tashi yanzu anan, in dai zaka fara taɓa gwamnati kana fito da rashin gaskiya, zaka samu rashin mabiya.
To jama'a, wannan fa shine Ɗan Bello wanda yake zaune a ƙasar China da wasu mutane daga nan gida Najeriya suke tattara bayanan sirri na abokanan adawarsa a siyasa ko kuma abokanan adawarsa a harkar addini ko ma abokanan adawarsa a harkar kasuwanci su tura masa ya wallafa da ƙoƙarin kai waɗannan mutane ƙasa. Wanda kuma daga baya, bayan ya bayyana cewa waɗannan labarai ba gaskiya ba ne, shi fa Ɗan Bello baya fitowa ya janye kalamansa, ballantana ma ya bada haƙuri. Ubangiji Allah ya shirya mu, ya kuma shirya shi, ya kuma shirya sauran dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya.